Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kwana na biyu ban ce wani abu a social media ba, amma na shiga kwanaki ina ta ganin bayan an gama zanga-zanga mutane suna magana akan zaɓe mai zuwa da kuma tanadin katin zaɓe da ƙuri'u, har ma da wasu malamai suna nuna idan matasa suna son canji, su nemi katin zaɓe su shirya ma 2027. Haƙiƙa zai yi wahala a 2027 a kada APC a mulki. Abin da ya sa da yawa daga cikin 'yan siyasar da suke fitowa takara ba sa takara don ƙasa, suna takara don wata buƙata ta su kansu. Sannan magoya bayan 'yan siyasa yawancinsu, banda talakawa 'yan yaku bayi, magoya bayan 'yan siyasa waɗanda suke kusa da su, yawancinsu suna goyon bayan ɗan takara ne saboda suna da wata maslaha ta kai tsaye in ya ci zaɓe. Misali a 2015, a 2000, sorry, da 19, ya kamata a ce APC ta faɗi zaɓe. Haka a 2023 ya kamata a ce APC ta faɗi zaɓe. To amma me ya hana APC ta faɗi zaɓe, ta ci zaɓe kuma take kan mulki kuma ake kyauta zaton za ta ƙara ci? Duk da wannan ɓarnar da ake ga Tinubu ya kuntuka, ya yi abubuwan da a tarihance ba a yi su ba. So ko da yake imtidad ne ko kuma in ce ɗori ne ga inda wanda ya gaje shi ya tsaya, kamar yadda shi ya faɗa da kansa. Abin da ya sa suka ci a 19 da 23 kuma ƙila su ci da 22 shine matsalar primary election. Zaɓen fidda gwani da ake samu a cikin fati na adawa, musamman babban fatin adawa. Matsalar da ake samu shine akwai 'yan takara ko 'yan fati masu ƙarfi waɗanda aƙalla kowanne ɗaya zai iya kawo mutum miliyan 2. So mutum miliyan 2 ba wasa ba ne, irin su Wike a lokacin, irin su Kwankwaso a 2019 da sauransu, waɗanda wani zai iya kawo miliyan 4 ma, wani miliyan 5 ma zai iya kawo. Me ya kawo matsalar aka kasa cin zaɓe? Shine akwai wanda suke ga a zaɓen fidda gwani ba a yi musu adalci. Ma'ana shine in an zo zaɓen fidda gwani, wasu masu ƙazamin kuɗi, ƙazamin kuɗi, kuɗi mai tarin yawa, suna amfani da kuɗi, ba wai amfani da campaign da abubuwan da na yi da abubuwan da zan yi ba, don su ja ra'ayin delegate su zaɓe su a matsayin 'yan takara wanda za su tsaya ma fati a yi zaɓe na ƙasa. Mun ji an ce a 2019 an keɓe delegate an ba su kuɗi mai tarin yawa don su zaɓi wani ɗan takara. So su kuma wancan gefen da suka ga an yi haka, da aka zo general election ko in ce zaɓen ƙasa na gaba ɗaya, su ma kuma sai suka yi bita da ƙulli. Saboda me? Saboda suna ga daman ai abin an gina shi a bisa ɓanna. So tunda an gina shi a bisa ɓanna, ɓanna ne. Da aka zo 2023, wasu suna ga cewa in ma sun shiga cikin fatin ba za a yi musu adalci ba, sai suka nemi wani sabon fati saboda akwai wasu kuraye wanda suna da ƙazamin kuɗi, kuma kamar yadda aka riga aka sani, kuɗi ya fi addini ƙarfi a Najeriya. Ya kuma fi fati ƙarfi, ya kuma fi aƙidar siyasa ƙarfi. So akwai wasu masu ƙazamin kuɗi wanda za su yi amfani da wannan kuɗin don su sayi kujerar fidda gwani. So sai wasu suka ɓalle, sai suka yi musu fati mai zaman kansa na talakawa masu ra'ayin ɗan siyasa wanda yake da wani ra'ayi na daban. So su sun yarda da ra'ayin shi, shi yasa suke yin shi. So duk waɗannan masu irin wannan ra'ayin za su bi nasu. Akwai wanda su kuma suka zauna a cikin fati akan cewa ƙila, ƙila ba za a yi amfani da kuɗi wurin fidda gwani irin yadda aka yi a 2019 ba. Don me? Don a samu fidda ɗan takara guda ɗaya mai ƙarfi wanda za a zo a tinkari fatin APC da shi. So da aka dawo sai aka kuma kwatawa, sai aka yi amfani da kuɗi aka sayi delegate a yanda mutane suke faɗa. Sai aka samu wannan ticket ya je gurin wani mutum wanda shi yake da power ta kuɗi. Bayan ya je gurin wannan bawan Allah, wasu suna cikin fatin Amma kuma su sun ƙwammace kowa ya samu a kan ɗan takarar fatin. Saboda me? Saboda ya nuna musu kuɗi, ba ya nuna musu gaskiya a takarar fidda gwani ba, shine primary election. So shi kenan, sai suka yi abin da ake kira anti-party, sai suka yi fuska biyu. Su suna tare da kai amma suna tare da wani. A zahiri da kai suke, amma a haƙiƙa tare da wani suke, wato abin da ake kira nifaq ko munafurci. Shi ya haifar da aka sake faɗi zaɓe, wani ya ɓalle ya yi fatin shi na kan shi, ya karya su a jihar da tafi kowace jiha ƙarfi, ya hana su samun wani abu. Wani kuma yana cikin nasu fatin amma ya yi musu zagon ƙasa, fatin ya kasa cin zaɓe a general election. So me yasa na yi wannan bidiyon? Na yi wannan bidiyon ne in dai waɗanda suke neman takara a manyan parties na adawa don ƙasa suke yi, to su bari a yi primary election na tsakani da Allah, ba na kuɗi ba. Saboda mun ga a duk 'yan takara babu wanda ya kashe kuɗi irin yadda Tinubu ya kashe, amma kun ga irin ɓannar da yake. Saboda me? Saboda shi saya ya yi. So duk abin da za mu yi, mu yi shi don ƙasa. Yanzu mun kai wani level, kuɗin kan nan zai kai lokacin da fa zai daina ma aiki, don akwai insecurity da in muka isa wannan level ɗin, to sai dai in barin ƙasar za ka yi, amma ƙasar ba ta zaune a gare ka ba, musamman kai mai kuɗi. Saboda haka a tsaya a yi gaskiya, a yi zaɓe na fidda gwani na gaskiya, a haɗa kan 'yan adawa da fatuttuka daban-daban da suka yayyaɗe, suka yayyanke, a haɗa su wuri guda, dunƙule ɗaya. A tsaya a yi zaɓen fidda gwani, a ba ma delegate damar su zaɓi wanda ya cancanta. Saboda waɗanda suke da ƙazamin kuɗin nan, akwai waɗanda suke musu ingiza mai kan turuwa. Ƙila su ba su san gaskiyar magana ba, amma akwai wanda suke zigawa saboda su suna ga tsayawar wa'innan bayin Allahn takara kamar wata kaka ce ta samun kuɗi, saboda suna da ƙazamin kuɗi kuma za su dumbuza shi. So ka ci ko kar ka ci ba damuwarsu ba ne. Su dai mataki na farko su tabbatar cewa ka yarda ka tsaya takarar fidda gwani, za ka dumbuza kuɗi, su kuma za su samu miliyoyin abin da suke so. So ko da baka ci ba, su sun ci kakarsu. Ko da kai baka ci general election ba, su sun ci kakarsu. Idan kuma ka ci general election, to yanda daman suka tsaya maka akan cewa sai ka ci zaɓen fidda gwani, ba wai don burin gyaran ƙasa ba, don burin maslahar kansu. To kuskuren da za a yi, su ne za ka ɗauko ka ɗora cabinet naka su zo su zamo cabal, wanda daman su 'yan jari hujja ne, ko in ce 'yan jari hujjar siyasa ne, saboda su ba ƙasa ce damuwarsu ba, 'yan kasuwa ne. Duk ɗan kasuwa ko ya sayi haja yana buƙatar ya samu riba, so su riba suka zo nema, ba damuwarsu ƙasa ba. Saboda haka in dai wannan gwagwarmaya da aka yi ta yi tun 2007 ana son a kada fatin PDP, ko tun ana so a kada fatin PDP tun 2003 lokacin Obasanjo, aka zo aka yi canji a lokacin 2015, aka samu APC, ba a samu abin da ake so ba. So abin da za a yi shine ɗan ƙasa wanda dan ƙasa yake yi, mai kuɗi ne kai, talaka ne kai, ɗan siyasa ne kai, a'a ɗan takara ne kai, ka tsaya a yi zaɓe na fidda gwani tsakani da Allah, wanda Allah ya ƙaddara ya ci, free and fair election, a mara masa baya ya fito takara ba tare da akwai wani gilli a zuciyar wani daga cikin candidate ba, ko in ce daga cikin wanda suka yi takara. Saboda me? Saboda daga ran da wani aka bar masa kanta ko tabo a zuciya na cewa yana ga ba a yi masa gaskiya ba, to wani zai iya ɓararwa kowa ya rasa. So saboda haka idan haka aka kuma kwata wannan kuskuren da aka yi a baya, to haƙiƙa ba wanda suke mulki ne suka zalunce mu ba, a'a, wa'inda suke adawa wanda suka ƙi haɗa kai su tsaya su yi dan Allah, dan ƙasa, dan talaka, dan mu, dan su, dan 'ya'yanmu da 'ya'yansu, dan tarihin da zai ambace su, ko ya yaba musu ko ya tsine musu. So su suka zalunce mu in har aka ga wannan fati na 'yan shajini ya sace komawa mulki. Saboda haka muna kiran ku, duk wani wanda yake adawa, ni ina da wanda nake ra'ayi a cikin 'yan adawa, amma ba zan faɗi suna ba. Yau idan aka haɗe aka fito primary election aka ce nawa ya faɗi, in dai na tabbatar zaɓe na Allah da Annaba aka yi, kowane ne ya tsaya a fatin aka zaɓa a matsayin shi ne ɗan takara, ni zan goya masa baya 100% mu kawar da zalunci. Abin da ya sa, saboda mai gaskiya ta naɗa shi Ɗan takara in Allah da kuma gaskiya za ta sa shugaban ƙasa. Kuma in gaskiya ta sa shugaban ƙasa, to kuma zai yi gaskiya a matsayin shi na shugaban ƙasa. So ina fata saƙona ya isa. Ba don komi ne wannan magana ba, na yi ne kawai don ƙasata. Ba ni da wani buri a wurin kowa, ba na son kowa ya bani komi. Alhamdulillah, ina ci ina sha kuma ba na buƙatan taimakon kowa. Amma ina da ciwon ganin yanayin da ƙasata take ciki. Allah ya sa ku gane. Allah ya sa ku gane. Kun kai shekarun da ya kamata a ce dukiya ba ta dame ku ba, wani matsayi bai dame ku ba. A'a, kuna buƙatan ku ga canji a ƙasa kafin ku mutu, ku kwanta hankalinku a kwance, ba ku dagula ƙasa kun bar ƙasa a yanyane a dagule ta yanda in kun je lahira ba ku san abin da za ku gaya ma Allah ba. Ina fata saƙona ya isa. Salamu alaikum.